Da karatun Alƙur'ani a Suratul Fussilat, aya ta 47.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إليه يرد علم الساعة، وما تخرج من ثمرة من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط. الحمد لله.
بسم الله.
يا شيخ. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 21 ga watan Ramadanul Khair, shekara 1444, kuma shine muke cikin darasi a wannan masallaci na Annur Wuse 2 Abuja, darasi na 21 a tafsirin da malam yake gabatarwa a wannan wuri mai albarka ga kuma waɗannan husaka wannan bayan Allah masu albarka. Muna darasi na 21, kuma kamar ɗan ɗalibin ɗalibin shi ne aka ce ya zo ya kula da ci gaba zuwa da lokacin da za a rufe. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya tama mana, kuma Allah ka yi mana albarka. Wannan haɗuwa namu, Allah mun gode maka da ka kawo mu, domin ba kai saka zo wannan wurin bayan Allah bai kawo ka ba. Allah ne ke kawo wanda yake kawowa, kuma babu wanda ya sai zo wurin ya ce shi ya daraja wurin, sai dai Allah ya daraja ka ya kawo ka wurin. Saboda irin wannan wuri, wurin da Allah madaukakin sarki yake kenan. In ka ga ya gayyace ka, to yana neman ya daraja ka ne, ya biya ka. Masu cewa an samu sun zo, ayya ba su gane ba ne, sun dai samu Allah ya kawo su. Yayin da Allah ya gana ba zai kawo ka ba, sai ya kore ka ya tura ka wani waje. Kamar yadda hadisin Bukhari na mutane uku sun zo inda manzo son yake darasi, su uku suka cidda wurin ya cika makil ba masa katsinke. Ɗaya daga ciki sai ya samu ya kutsa ya kutsa ya shigo, sai ya samu wuri ya zauna a ciki. Shi kuma ɗaya sai ya tsaya a bakin ƙofa. Shi ɗaya na ukun shi kuma sai ya juya ya tafi abin shi. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gansu, sai ce bana ba ku labarin waɗannan mutanen nan guda uku ba. Shi wanda ya kutsa ɗin ya shigo ya samu wuri ya kukuta sai da ya makale a wani waje, duk da dai an cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awa ila Allah fa awahu Allah. Wato ya zo zuwa ga Allah ne, sai Allah ya bashi mazauni ya saukar da shi. Saboda ka inda kake zaune nan Allah ne ya baka mazaunin. Mu ma da Allah ya kawo mu nan, duk Allah ne ya kawo mu. Allah ka karɓa mana, Allah ka yafe mana. Shi kuma na bakin ƙofa annabi ya ce istahya min Allah fastahya Allahu min. Shi na bakin ƙofa nan da ya tsaya, shi dai bai shigo ba kuma bai tafi ba. Annabi ya ce istahya min Allah, ya ji kunyan Allah, fastahya Allahu min. Shi kuma sai Allah ya ji kunyan shi ya ƙyale shi, la lahu wala alai. Yau shi bai samu wani lada haka nan ba, ba kuma ba shi zunubi ba. La lahu wala alai, saboda istahya min Allah, ya ji kunyan Allah, sai Allah shi ma ya ji kunyan shi, ba a rubuta akan shi ba, a rubuta gare shi ba. Shi kuma wanda ya juya ya tafi, annabi ya ce ya juya ma Allah baya, ya juya ma Allah baya, sai Allah shi kuma ya yanke shi daga barin rahamansa. Subhanallah. Shi ne ke gaya maka yana da ku da kaga Allah ya kawo mu, shi ne ya kawo mu na wajen. Wallah mun gode maka, Allah ka karɓa mana, Allah ka yi mana albarka wannan taro. Muna roƙonka ya Allah, albarkacin wannan taron ka sa Ƙur'ani ya zama jagora shari'a gare mu a duniya. Ya Allah, ka sa Ƙur'ani ya zama abokin zaman mu a kabari. Ya Allah, muna roƙon ka sa Ƙur'ani ya zama haske gare mu wajen wuce sirat. Albarkacin taron nan muna roƙonka Allah ka sa Ƙur'ani ya zama sanadiyan shi a lahira mu samu shiga Jannatul Firdaus. Allah, wannan taron muna kara maka shi, muna roƙonka sanadiyan Ƙur'ani ka hana mu shiga wuta. Kuma Allah, karɓi wannan haɗuwan namu, ka sa Ƙur'ani ya zama hujja gare mu, ka ya zama hujja a kanmu. Allah, muna roƙonka ka nufe mu da karanta Alƙur'ani mai girma daidai, da fassara Alƙur'ani daidai, Da kuma aiki da Ƙur'ani rayuwarmu gabaki ɗaya. Sakacin da muka yi a baya, Allah ka yafe mana, ka tsaye da mu kar mu ƙara koma zuwa gare shi a rayuwarmu na gaba. Kuma yan uwana, kamar yadda aka faɗa a jiya, mun shigo goman ƙarshen Ramadan, wanda goman ƙarshen Ramadana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara jan ɗamara ne, yana raya dararen gabaki ɗaya, yana tayar da iyalan shi, yakan farkar da su da daddare saboda a tashi a raya waɗannan dararen domin a lalubo Lailatul Qadari, wanda Allah ce khairun min alfi shahrin. Saboda haka nan ya kyautu da gare mu, mu ma mu kwatanta. Karka ce kamar an riga an gama, ba a gama ba. Ai Lailatul Qadari in dai bata wuce ba malam, ba a gama ba, akwai sauran aiki yau. Saboda haka wannan kwanakin kwanaki ne da za ka yi koyi da fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka raya dararen, ka kiyaye na nan, ka kuma ja mara, kuma ka tayar da iyalanka, ka ƙarfafe su akan a nemi daren Lailatul Qadari, a kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a kuma gaya ma Allah buƙatu na duniya da na lahira, domin wannan kwanakin da kuma wannan dare suna daga cikin muhimman wurare da Allah ke karɓan addu'o'i kuma ake ƙara darajoji. Sanadiyan wannan goman ƙarshe ɗin nan ko daren Lailatul Qadari, za ka iya wuce ɗan uwanka wuce wanda sai ya yi shekara shekaru kafin ya kamo ka. Saboda haka nan kar a yi sakaci ya ku yan uwa a wannan goman ƙarshe. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, ya zaburar da mu ya Allah zuwa ga bauta maka da duka akan karanta littafinka da sallolin darare da na yina ne, da kuma halatto da buƙatu ya Hayyu ya Qayyum zuwa gare ka, da kuma kaskantar da kai zuwa gare ka. Kuma Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadari a wannan wata na Ramadan. Kuma Allah muna roƙonka duk abin da kake rabawa a wannan wata na Ramadana na alkhairai da kyaututtuka da rahamomi da gafarori da ɗaukaka da darajawa da ‘yanci daga shiga wuta da kuma ɗaukaka daraja aljanna, Allah ka sa muna da rabo mai girma a ciki ya Hayyu ya Qayyum. Kuma Allah muna roƙonka duk abin da kake tunkuɗar ma bayinka na game da damuwa ko baƙin ciki ko ƙaƙanikayi ko fitina ko bala'i ko sharri ko ciwo ko ƙasƙanci, ya Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin wanda za ka tunkuɗe mana waɗannan abubuwan ya Hayyu ya Qayyum. Kamar yadda kuka sani, malam ya ce a duba Suratul Mulk ne, ko mun ɗan fara duba ta da gwargwadon abin da Allah ya nuna mana. Muna roƙon Allah ya nuna mana alkhairai, ya ba mu ikon aiki da alkhairan duniya da lahira. Suratul Mulk, kamar yadda aka faɗa, sura ce mai darajan gaske. Duk suran dai da manzo Allah sassan ya ce ya so a ce kowane musulmi ya haddace ta, to kaga ba karaman sura ba, ko ba haka nan? Sura ce mai darajan gaske, domin ita sura ce wacce ce hiyal mani'atu min azabil qabr, ita take hana azaban kabari, ita take hana azaban kabari. Kuma kamar yadda muka karanta a jiya hadisin Abdullahi dan Mas'udin a cikin Sahih Targhib wa Tarhib, hadisi na 1475, Abdullahi dan Mas'ud ya ce mu ɗinnan taron sahabban Annabi sallama mun kasance muna kiranta, muna kiran Suratul Mulk, muna ce mata almani'a li'annaha tamna'u min azabil qabr, domin tana hana azaban kabari. To da kaga surar tana da muhimmancin kai ɗinnan idan ka zama ka abokance ta, za ta hana ka azaba a cikin kabarinka. Sannan ɗaya hadithin da muka karanta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suratun fil Qur'an 30 ayatan, suratun fil Qur'an 30 ayatan shafa'at li sahibiha hatta ghufira lah. Wata sura ne mai ayoyi 30 a cikin Alƙur'ani, tana ceton Tana tserar da abokinta hatta gufira lah, har sai ta tabbatar da an gafarta mishi. Sai Annabi ce tabarakallazi biyadihi almulk, wato ita ce tabarakallazi biyadihi almulk. Suratun fil Qur'an 30 ayatan shaf'at li sahibiha hatta ghufira lah, tabarakallazi biyadihi almulk. Wannan hadisin shi ma an same shi a cikin Sahih Ibn Majah, hadisi na 353. Sannan ɗaya riwayan da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Abu Dawud ne ya fitar da shi a cikin Sunan ɗin shi, mujalladi na 2, hadisi na 118, wani nuskan kuma 119, wanda yake cewa suratun a ya ce suratul minan nar wa adkhalathu aljanna. Wato suratul Mulk ita kai marima abokinta a ranar tashin kiyama har sai ta fito da shi daga cikin gidan wuta kuma ta shigar da shi aljanna. To kaga wannan suran in dai za ta yi maka irin wannan abubuwan tun daga nan duniya a cikin kabari har zuwa filin tashin kiyama, to kuma me kake nema malam? Ashe ya dace ka zama sahibi handa Annabi ya faɗa a hadisan nan. Ba yana cewa ne tana ceton ko tana tsaya ma mai karanta ta, a sha Allah. To da a wannan waje ko da malam ya dawo zan gaya mishi cewa na sa alar makaranta tun daga Fatiha Nasi a kunnuwan waɗanda suke zaune ɗin nan da wanda suke saurare da wanda suke kallo ɗin nan, tsammanin insha Allah dukanmu za mu bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haddace ta. In ni ne kai sai in ce ma daga yanzu kawai zuwa gobawar haka ma na gama. Ko kuma idan misali kai iri na ne, wato kwakwalwan bai cika kamawa sosai ba, a dai sa dai kafin Ramadana ya kare insha Allah kai ƙoƙari kai committing ɗinta into memory insha Allah subhanahu wataala. Allah ma karanta mana daga farkon ta har ƙarshen ta muna saurare. Ka saki jikinka, ka saki jikinka, ba mai bin ka bashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allahu akbar. Wannan ita ce ƙawar namu da ake neman mu zama da ita ƙawa, mu zama abokanta. Suratu Tabarakallazi biyadihi mulk. Ga yanan Allah ma ya karanta mana tun daga farko a ƙarshe. Allah ya ba mu iko mu tasa karanta ta a rayuwarmu har mu ga mun haddace ta kafin rayuwa ya ƙare, ko mu ɗora karanta ta daddare insha Allah kafin bacci ya ɗauke mu, kuma mu bibiyi ma'ananta, mu rinka tintintini dangane da abin da ta ƙunsa, mu rinka duba abin da take umarni, mu rinka duba abin da take hanawa, ko mu rinka aikata abin da ya dace game da ita. Ta haka nan za mu zama muna kusa da ita, kuma duk wanda ya mata biki za ta rama mishi. Kamar yadda kuka sani, jiya mun tsaya a ayan farko, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato allazi biyadihi almulk, wanda dukkan nau'in mulki yana hannunsa, tabaraka, ya albarkatu, wato albarkan shi ya cika ya batse. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komi. Muka faɗi cewa dukkan nau'in mulki na Allah ne, Allah ne ke da mulki mai cika da kuma batsewa. Idan ka ga wani ɗan adam ko wani abin halitta ya samu irin wancan nau'in mulkin, Allah ne ya san mishi. Kuma yanda mulkin Allah ya zama tabaraka, idan ka zama a mulkinka da daman da Allah ya ba kana bin dokokin Allah, to shikenan kai ma mulkinka ko sarautanka ko mukaminka ko kujeranka ko matsayinka ko sanuwanka ko ɗaukakanka zai zama ya cika da albarkan nan da Allah ya faɗa game da a mulkin shi. Kuma wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi, ba abin da ya sai gagari Allah. Za mu tashi a ta biyu da ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci al-mauta, mutuwa, wal hayata, Allah ne halicci rayuwa, liyabluwakum, saboda ya jarabce ku, ayyukum, ya ga wane ne cikin ku, ahsanu amalan, zai fi kyautata aiki, wa huwa al-aziz, kuma shi Allah mabuwayi ne, al-ghafur, mai yawan gafara. Yace allazi khalaqal mauta, in kullu da kalmar na allazi ismul mausul ne, wato tana hada abin da aka faɗa a baya ne da abin da aka faɗa a wannan sura ta gaba. Yanda Allah ya zama tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, to sai ka ce kaman ka ce tabarakallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum.
Wato cikan albarka mai yawan gaske wanda ba shi da iyaka ya tabbata ga allazi khalaqal mauta, wanda ya halicci mutuwa. Allah ne ya halicci mutuwa, wal hayata, da rayuwa. Kun gansu kishiyoyin juna, kowanne na bin ɗan uwan shi. Da inda aka samu rayuwa sai kaga akwai mutuwa bayan shi, kamar yadda wani lokacin akwai mutuwa to rayuwa ma yakan biyo bayan shi. Liyabluwakum, Allah ya haka ne saboda ya gwada ku ya ga wane ne yafi kyawun aiki. Malamai suna magana cewa tunda wannan suran 'yar Makka ce, dole ta zo da bayanan abin da surorin Makka suka kunsa na tantance imani, na tantance aƙida, na sanya ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya kamace ka yi imani da shi, wanda yake kun ga wannan ɓangaren shine fi kowane ɓangare daraja a rayuwar ɗan adam. Domin duk aikin da mutum ya idan babu aƙida ingantacce, babu imani da Allah mai dafa, mai shiga cikin zuciya, mai naso cikin gaɓoɓa, to wannan aikin ya zama aikin baban giwa ne. Saboda haka nan dole ne ya zama na mu gane Allah yanda Allah yake. To menene ya faru? Allah ce khalaqal mauta wal hayata, sai ya fara gabatar da mauta, mutuwa, kafin rayuwa. An lura alhanin ɗan shi sai ga kaman gashi yana raye ne sannan mutuwan yakan zo, amma nan shi gashi Allah ce allazi khalaqal mauta tukuna wal hayata. Allah ya halicci mutuwa sannan ya halicci a rayuwa saboda ya gwada ku ya ga wa zai fi kyautata aiki. Malamai masu tafsiri sun yi magana guda biyu dangane da haka. Maganan farko sun ce saboda shi maganan mutuwa wani abu ne da ɗan adam ya san da shi, ya yi yaƙini da shi, amma yana yawan manta shi. Yawa kullum yana faruwa, shi ne abin da ke da kama akwai shakka amma kuma ga tabbas ana gani, amma duk da hakan sai ga mutum yana mantawa, yana ɗora ma kanshi abubuwan da suke mantar da shi wannan mutuwa. To dalilin da yasa kenan aka fara faɗan mutuwa, shi yasa za ku ga Alkur'ani mai girma Allah mulkin suke da an yi an yi an yi sai ya tunatar da mu mutuwa, da an yi an yi zai tunatar da mu mutuwa, saboda shi mai tuna mutuwa yana da tukwici guda uku. Duk wanda yake rayuwan shi yana tuna mutuwa, to za ku ga Allah yakan ba shi tukwicin abubuwa guda uku. Na farko, za ku ga yana da gaggauta tuba, nan da za ga yana da na san abubuwan da yake ba daidai ba, yana kuma barinsu, zai gaggauta tuba. Na biyu, mai tuna mutuwa yakan zama yana samun nishaɗi, yana samun karsashi wajen bautan Allah ba ta da siƙewa da gajiya ba. Mai tuna zai mutu, mai tuna zai mutu, za ku ga idan ya kama aikin ibada ba gajiya yake ba, ya dunga yi kenan, saboda shi yana yi ne domin mutuwan. To kuma tuna mutuwan bata riga ta zo, za ga yana ta yi domin ya cimma lokacin da za ta zo, ko kuma ya riga zuwan nata. Saboda haka daga cikin tukwicin da mai tuna mutuwa yake samu akwai karsashi wajen bautan Allah ba tare da gajiya da siƙewa ba. Sannan tukwici na uku da suka ce mai tuna mutuwa yake samu shine kwanciyar hankali bisa cika da batsewa. Allahu akbar! Kwanciyar hankali, mai tuna zai mutu shi yafi kowa kwanciyar hankali. Wato tunanin mutuwa shi ke kawo kwanciyar hankali, kamar yadda kishiyan shi shi ke kawo tashi hankali. Abin da ke samu kenan a yanzu, mun manta da za mu mutu, mun manta da za mu gamu da Allah. Wanda ya manta zai gamu da Allah, to sai ga yana zagarabtu, sai ga yana kaiwa yana komowa, yana cewa yaki halal yaki haram, yana ganin ko haram ne ta dai zo kawai ba damuwa, kaga ya manta da zai mutu. Manta mutuwa yana sanya yamutsin tunani, yakan sanya tashin hankali. In mutum ya samu sai ga girman kai ya kama, saboda ya manta zai mutu. In ya rasa sai bakin ciki kuma ya kama, saboda ya manta zai rasu. Shine kuma za ga yana ayyuka iri-iri na sabon Allah, kowane irin kala, a ganin shi kamar iyakan rayuwan kenan a Abuja. Alhanin an bar Abuja za a koma wani waje, za a koma lahira, za a gamu da Allah. Saboda haka nan malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya gabatar da mutuwa kenan kafin rayuwa, saboda yanda Allah ya saba tunatar da mutane mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Tirmidhi, hadisi na 2307, annabi sallallahu ya ce akthiru Zikra hazimin ladhat. Annabi ya ce ku yawaita tuna mai katse jin daɗi. Me mai katse jin daɗi? Ita ce mutuwa ɗin ai. Yau kana cikin rayuwanka, cikin ka abin da kai da iyalanka, komai na tafiya daidai, kawai sai ta zo maka ba tare da an shirya ba, ba tare da an tsammaci za ta zo ba, sai ta zo ta tafi da mutum. Wani yana cewa ai shi ba zai natsu ya koma daidai ba sai 2027 misali, sai ta zo ta kama shi a 2023 misali. Kaga ta yi mishi afke. Kuma mafi yawa in dai ba kaɗan daga cikin muminai ba, haka take musu. Mutuwa takan zo mutum ne kwatsam, bai riga shirya ba, sai ta tafi da shi. Saboda haka nan manzo Allah sallallahu alaihi ce ku yawaita aksiru. Kun ga aksiru, ya ce ku yawaita, ku yawaita tuna mai katsa jin daɗi, ita ce mutuwa. An lura ko? Yawa, duk wanda yake tana mutuwa za ku gan shi a natse yake yau, kuma yana da kwanciyar hankali. Yau da wuya zuwa gwada shi ma ga yana da hawan jini, in dai yana tuna zai gamu da Allah. Amma wanda ya manta da zai gamu da Allah, ganin ma tana neman ta zo sai hankalin shi ya tashi, kuma ya manta da ita, to sai kuma ya zama tashi hankalin kuma. Saboda haka manta ta yana kawo tashi hankalin duniya. In mutum ya samu ɗan kaɗan, ya ce mishi kaɗan, ya ta ƙorafi, ya ta tunani, ya kasa bacci da daddare. Da rana kuma dama lokacin nema ne, kuma bacci yana neman ya kwata, sai ga tashi hankalin kuma ya jinin kuma ya hauhawa. Allah ka yafe mana. Wato tunawan ba shi ke sa mutum ya mutum ba, sai dai tunawan yana baka wani inganci da wani nagarta na rayuwar muminai. An lura ko? Tun da ka ji annabi ya faɗa ce aksiru zikra hazimin ladhat, ai kaga tunawan bin umarnin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana da malamai masu tafsiri suka ce dalilin da yasa aka fara ce allazi khalaqal mauta, aka fara faɗan mauta sannan aka faɗi rayuwa daga baya. Fassara na biyu kuma suka ce ai mu ɗin da muke raye ɗin ake magana da mu, asalin mu da ai a mace muke. Yau kai ɗin da kake raye a hakan ka, an gane cewa ka fara ne da baka, da baka ne ai. Domin akwai lokacin da dukanmu nan inda za a ƙirga za a iya samun lokacin da dukanmu nan ba mutum kwara ɗaya a cikinmu. Wato duk inda ga ɗan adam yana rayuwa, to an yi wasu zamunna a bayan da shi ko tuna shi ko ambatan shi ko sanin shi ma ba yi ba. Mana za ka kawo mana wata aya wanda za ta faɗa mana haka.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم.
Na'am.
ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na'am, Allah ya saka kai. Za ka iya kawo mana wata aya kuma ta nuna ɗan adam akwai lokacin da aka yi ba shi? Insan farkonta. Halata insan.
هل أتى
Na'am, ita.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Yau in kullu akwai ayoyi da dama wanda suka kawo wannan bayanan, irin su qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn da makamantansu. To wannan ayoyin guda biyu mu ɗauke su, za mu ga ya ba da gasgata abin da malaman nan suka faɗa cewa mu mun fara rayuwa ne ba mu, wato mutuwan ne ta fara mana sannan muka shigo rayuwa na yanzu. Yauwa, hal ata alal insani hinu min ad-dahr, yanzu kai dan adam baka san akwai wani lokacin da ya zo maka a baya lam takun shay'an mazkuran ba, ba ambatanka, ba san da kai ba, kirga mutanen gidan ba a kirgawa da kai. A lokacin da misali mai gidan ku ya auri baban ku, ai kaga ba a ƙirga ka cikin girga, ba san da kai ba, ko ba haka nan ba? Saboda haka duk wani dan adam da ka gan shi yana raye a doron duniyan nan, akwai lokacin da ba shi. To shi zaka fara da allazi khalaqal mauta, aka fara da mauta din, saboda wannan yana da hukuncin kamar mutuwa ne, mutum ba shi, domin dama mutuwa shine al'adam, ya zama mutum ba shi, ba a ambatan shi, ba a tuna shi, bai zama wani abu ba. An lura ko? Yawwa. Da kuma ayan da ya kawo kaifa takfuruna billah, ta ya za ku kafirce ma Allah, wa kuntum amwatan, alhanin a baya ku matattu ne. Kaga an faɗi mutuwan dai. Wa kuntum amwatan, kun kasance matattu ne ku, fa ahyakum, sai Allah ya kawo ku duniyan nan, ya rayar da ku, ya kawo ku duniya. Thumma yumitukum, bayan an gama rayuwar duniyan nan za a kai lokacin da Abin nan za mu yi ƙarshen rayuwar mu zama mun mutu ɗin. Kaga mutuwa na biyu. An lura ko? Yau duk wanda kake ganin shi, dole wannan mutuwa na biyu sai ya kama shi. Yau sai dai kawai yanda dai aka ma zo duniyan daban-daban, haka shi ma can ɗin zai zama daban-daban mutuwa na biyu ɗin. Allah kyautata mutuwar mu kamar yadda muke roƙon ka kyautata rayuwar mu, ya hayyu ya qayyum. Ya ce wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum, zai kashe ku, thumma ilaihi turja'un, sannan kuma ya rayar da ku, ku koma zuwa gare shi rayuwa ta biyu kenan. Wato banda wannan rayuwar da muke ciki, akwai rayuwa ta biyu na lahira. Sannan banda mutuwan da muka yi a baya kafin a halicce mu, to akwai mutuwa kuma da za mu yi na gaba, wanda muna ganin wasu 'yan uwanmu muna kai su kaburbura muna rufe su. To wannan shine kamar fassara guda biyu da malamai suka yi na kan cewa Allah ya gabatar da mutuwa akan rayuwa a wannan ayan, allazi khalaqal mauta wal hayata. Kaga ka ce tabarakallazi kenan khalaqal mauta wal hayata. Albarka ya bunƙasa, albarka ya yi yawa, ya cika, ya batse ga wanda yake khalaqal mauta, ya halici rayuwa a mutuwa, wal hayata, da rayuwa. Ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, malami Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, shugaban masu tafsiri na Qur'ani na al'umma Annabi sallallahu kenan, rahimahullah, yana cewa Allah madaukakin sarki ya kawo mutuwa ne a nan duniya saboda a ɗanɗana ta, a ɗanɗani mutuwan. An lura ko? Allah ya kawo ta a nan duniya a ɗanɗane ta, kamar yadda kuma ya ba da rayuwa, rayuwa na har abada a lahira, ita ma a ɗanɗana ta. Saboda idan an rayu bayan mutuwa, bayan rayuwar nan na duniya, aka zo rayuwa ta biyu, ba a nan ne za a rayu ba. Rayuwa ta biyu za a yi ne a lahira. Wasu za su rayu a wuta ne, wasu za su rayu a aljanna. To wanda suka rayu a wuta za su ɗanɗana rayuwar mare daɗi, kamar yadda wanda suka yi abin nan shiga aljanna za su ɗanɗana rayuwa, rayuwa mai kyan gaske. Allah ka sa muna cikin masu rayuwa a lahira bayan sun bar wannan duniya su rayu a aljanna, ya hayyu ya qayyum. Ka tserar da mu daga wutanka, ya zal jalali wal ikram. Saboda haka nan duk wanda ka gan shi a rayuwar nan na duniya, dole akwai lokacin da zai mutu. Shi yasa ake son ya zama na a wannan rayuwa ka rinka yi kana hararanta, kana kallanta, kana kimtse-kimtse saboda ita. Ga yana ce liyabluwakum, liyabluwakum. Allah ya halicci mutuwan nan ne da rayuwan nan, liyabluwakum, saboda Allah ya gwada ku. Kaga idan aka ce ana so a gwada mutum, ana so a ga me zai yi kenan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ana so a ga abin da za ku yi a gidan duniyan nan. Akwai ayan da Allah ya faɗi dalilin da ya sa ya halicce mu, ko Allah ma zai kawo mana ita.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Wannan aya suratul Zariyat, aya ta 56 da 57 da 58 ko? A cikin suratul Zariyat Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su bauta mun. To ta ina ne dan adam zai zo rayuwar nan na duniya ya ce wa shi is busy, is busy? Har ka zama ba za ka yi addini ba, ka koma kawai neman yadda za ka cito, neman yadda za ka rayu, rayuwa ya tafi daidai. To idan rayuwar aka gama ta aka je wancan babban rayuwan, aka ga an samu damuwa kenan. Domin duk abin da yanda Allah ce liyabluwakum, ya gwada ku, yana so ya ga abin da za ka yi ne a duniya. Abin da ka yi a duniyan shine zai baka fa makomanka na lahira. Idan mutum ya gudanar da rayuwar shi yanda ake so, kamar yadda cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, in ne za ka yi bautan nan yanda Allah ya tsara, yanda Allah ya ce a yi, to shine fa zai baka rayuwa na lahira ka ji daɗi. Idan kuma ka ce za ka yi yanda ka ga dama, Ko kuma a ce ga abin da za ka yi ka ƙi, ka ce ka yi hidima ya yi maka yawa, ka rayu a duniya ka yi abin da ka ga dama. To idan mutum ya je lahira, sai kuma abin da aka ga dama da shi, shi ma yi za a yi mishi kuma abin da aka ga dama shi ma in ya je, tunda dalilin kawo shi duniya ya bauta ma Allah, sai ya zo bai bauta ma Allah, sai ga a je lahira ba zai ji daɗin lahira ba. Saboda haka na yan uwana, wannan ayan tana gaya mana mu shiga cikin taitayin mu. Allah fa ya gaya mana akwai maganan mutuwa, da mutuwan ma ya fara, kamar yadda ya ce akwai rayuwa. Sannan a ayoyin da malam ya kawo akwai kuma wata mutuwan a gabanmu, sannan akwai wata kuma rayuwa a gabanmu. Wancan rayuwa ɗin na gabanmu, idan an yi wannan rayuwa da muke ciki cikin addini, bin ƙa'idojin a shari'ar musulunci da dokokin da manzo sallam ya tsara, to shine fa za a ji daɗin wancan rayuwan. Idan kuma ba a gudanar akan haka nan ba, aka ce ma Allah ba a da lokacin shi, to shikenan dole dai za a gamu da Allah. Idan an je kuma zai hukunta mutum yanda ya ga dama. Allah ya kiyashe mu. Ibadan nan ba za ka yi ta yanda ka ga dama ba, sai ka yi ta yanda aka tsara. Domin Sheikhul Islam ya ce ibada ismun jami'un, ko ba kan suna ne wanda ya tattaro ga dukkan abin da Allah yake so kuma yarda, na game da zantuttuka da ayyuka da ƙudirce-ƙudirce na fili da kuma na ɓoye. Ga dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda, wato har na cikin zuciya sai ka yi shi yanda ake so, na harsuna sai ka yi shi yanda ake so, ballantana na gaɓoɓa wanda yake na fili sai ka yi su yanda ake so. Haka ake so gudanar da rayuwanka, kamar yadda aya ta zo, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma shine liyabluwakum ɗin nan, Allah yana so ya gani. To wajen ibada ɗin nan, wajen liyabluwakum sai ce ayyukum ahsanu amalan. Allah yana so ya ga ayyukum ahsanu amalan, wane ne cikin ku zai fi kyautata aiki, wane zai fi kyautata aiki a nan? Abinda Allah ke so ya gani kenan. Allah bai ce liyabluwakum ayyukum aktharu amalan ba. Ba Allah yana so ya ga wanda ya fi yawan ba, yawan aiki ne shi dai ɓangaren Allah, ba yawan shi ne magana ba. Yawan magana ne amma ba shi ne asali ba. Asali Allah yana son ya ga kyawun aiki. Allahu akbar. Kun ga wannan wani ɓangare ne wannan suran mai muhimmancin gaske wanda ya kama shi mu tsaya mu saurari bayanin wannan wurin, saboda mu gane me Allah ya ƙunshi a wannan ayan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, wanda yafi kyawun aiki. Shi kyan aiki shi ake nema, ba yawa ba. Akwai mai yawan aiki amma idan bai kyautata ba, yawan ya zama na shirme. Kamar yadda akwai mai ƙaramin aikin da ya kyautata, wallahi sai zama ya tserar da shi. Akwai irin su hadisin bitaka, wanda idan mutum ya je zai ga yadda ƙaramin aiki idan aka kyauta shi ya zama babba, kamar yadda idan mai yawan aiki idan ba kyauta shi ba ya zama kuma ƙarami, ya zama kaɗan. Saboda haka menene ahsanu amalan? Ahsanu amalan nan yana nuni ne zuwa ga sharuɗan karɓan aiki. ‘Yan uwana, ba mun faɗi maganar ibada akwai na ƙuduci a zuciya ba, akwai na faɗe da harshe da kuma aika da gabuba ba? To duka waɗannan gabaki ɗaya, da na farillan ma an lura, da na nafila, da na muna tare mu duka, da na ɗaiɗaikun kowanne a nashi daban-daban, to dukansu ba za su karɓu ba sai sun cika sharuɗa guda biyu. Duk aikin da ya cika sharuɗa guda biyu, to shine ahsanu amalan ɗin, shi ake magana. Yau da zaran aikin ka ya cika sharuɗa guda biyu, to shikenan kayi ahsan. To da idan baka in ayyukanka ba su bin wannan sharuɗan guda biyu, to an samu damu. Ita sharaɗi dama sai an same ta sannan abu ya yiwu. Idan aka rasa ta, to kuma abin ba zai yiwu ba. To sharuɗan karɓan aiki guda biyu ne, kamar yadda malamai suke faɗe. Na ɗaya, abin da ake nema a aiki kafin ya karɓu a wurin Allah, ana neman al-ikhlas. Al-ikhlas, ikhlas shine yi saboda Allah. In an ce yin aiki saboda Allah, ba ana nufin ka feke ka ce ni ina yi saboda Allah sai ka feke Allah, a ba shine magana yi saboda Allah ba. In an ce aiki saboda Allah, ya zama kana yin wannan abun a ƙarƙashin birnin zuciyanka, kana yi ne domin ya maka amfani a lahira. Allahu akbar. Kun ga an ƙara maganan allazi khalaqal mauta ya dawo. An lura, ka rinka yi kana mai tunanin ya maka amfani a lahira. Yanzu kamar wani wajen zaman namu, duk wanda yake zuwa, abin da yasa yake zuwa, yana so ne Allah ya ga yana zuwa, an je kiyama Ya maganan zuwan shikenan, yana zuwa saboda Allah. Ko kuma kana zuwa ne kana neman Allah ya baka aljanna da zuwan nan, tunda aljanna tana lahira, ya zama saboda Allah. Ko kuma mutum yana gudun shiga wuta, shi yasa yake zuwa tafsirin nan, yana gudun shiga wuta, yana zuwa ne ko Allah zai ga ya zo ya tsare shi da shiga wuta, to yana zuwa saboda Allah. Amma duk wanda yake so ya zo saboda DG ya ga ya zo, a'a, ina, bai zama saboda Allah ba. Dole ne ya zama na duk abin da za ka yi, ko na magana, ko na aiki, ko na ƙudurcewa, yayi ka yi a cikin birnin zuciyan kana neman ya maka amfani na lahira. Shi yasa malamai suka ce duk abin da za ka yi ka hararo wani abin da ke faruwa daga ranar rasuwanka zuwa gaba, to ya zama an samu ikhlasi din kenan. Idan ko aka hararo wani abin da ke bayan abin nan kafin rasuwa zuwa bayan shi, ayya, an samu damuwa. An lura ko? In ka tashi yin abu, ka yi saboda Allah. Me yi saboda Allah? Ka yi domin ya maka amfani a lahira. Kun ga sharaɗin farko kenan, ikhlasi, yi saboda Allah. Duk wanda ya aiki ba saboda Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Hadisai da dama sun zo akan haka nan, ayoyi ma da yawa. A malam, abin da zai sa Allah ya karɓa yake, Allah ba zai sakaci da bayanin shi ko ba haka nan ba? Akwai wanda Allah ma ya faɗa cewa za a zo da ayyukansa a ran tashin kiyama a mai da shi ya nema.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Yau mu je suratul Gashiya, fara daga farko mu ji.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية.
Na'am, hasbu. Ku lura da wannan ayan. Hal ataka hadithul ghashiya? Allah ce wujuhun yawma idhin khashi'a. Wasu husaka a ran tashin kiyama khashi'a, kaskantattu ne. Amilatun nasiba, sun yi aiki sun gaji a duniya. Sun yi zufa, sun kashe kuɗi, an daɗe ana yi, ga cincirun da mutane. Amma tasla naran hamiya, za su shiga wuta, za su ƙonu da wuta hamiya mai tsananin zafi. Shine malamai suka ce to me ya faru? Amilatun nasiba fi duniya, kuma tasla naran hamiya a lahira. Ba ikhlas, wannan sharaɗin da ake nema ba su yi da shi ba. Shine kuma aya ta biyu da ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, za a gabatar da wasu aikinsu, ga aiki mai yawa, amma sai a mai da aikin ya zama haba'an mansuran, ya zama ƙura a bashekarwa, ya zama ga dai shi aiki ya je filin tashin yama amma bai musu amfani ba, wal iyazu billah. Saboda haka ne, ya kai dan adam, ya kai dan uwana musulmi, ka sani sharaɗin karɓar aiki daga ciki akwai yi saboda Allah. Kuma kamar yadda muka faɗa, in ana maganin yi saboda Allah, kana yi domin ya maka amfani a lahira. In kana hangen wasu amfanoni na duniya, dalilin su ne kake yin wani aiki, ko na magana, ko na ƙudircewa, ko na mamaye, ayya, an samu damuwa, baka gane madmun na ikhlasi ba. Saboda ka sharaɗin karɓan aiki biyu ne. Na farko, a yi mene? Saboda Allah. Mu tabbatar da mun koma da ayyukanmu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, domin da haka ne ya umarce mu a cikin lam yakun ladina kafaru.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Kaji a wannan ayan Allah da kanshi ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah, me ya ce? Mukhlisina lahu din. Saboda ikhlasin nan ita ce sharaɗin farko na karɓan aiki. In ba ta, duk yanda aiki yake, komin ganganta, Allah ba zai karɓa ba. Sannan komin yawa ma ba zai karɓa ba. In ma aikin an aje, ana zuwa filin tashin ya za a zubar da shi. Shine suratul Gashiya da kuma suratul Furqan take magana akai. Sharaɗi na biyu na karɓan aiki, in ka yi saboda Allah, to ana neman kuma mutaba'a, wato bin manzon Allah sassan sawu da kafa. Yanda aya ta ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, to ibadan nan baka isa ka yi ta ba sai yanda annabi ya tsara. Bayan za a ce wai su yan Abuja suna da wani nau'in yanayin yanda suke wani abu na bauta, a Ko Najeriya ma ba su yi saboda tana ce kawai wai tsukin kawai Abuja ko kuma wannan masallaci kawai suna da yanayin tsa'a. Dole idan an tashi yin duk wani ibada sai an kwaikwayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce sharaɗi na biyu na karɓa ake. In an ce sharaɗi kuma, kamar yadda muka faɗa, in fa ba ta, Allah ba zai karɓa ba. Ba ruwan Allah, duk wahalan da za a sha, kamar yadda gashi ya ta faɗa, amilatun nasu ba, duk a banza ne. Ba za ta hana shiga wuta ba, za ta kai mutum wuta kuma. An lura ko? Bayan ba a karɓe ta ba kuma sanadiyan an yi ba ma saboda Allah ba, sai kuma ya sa kuma an kai mutum wuta. Kaga akwai damuwa. Sanin ikhlasi da kuma yi yanda manzo sallama ya tsara, dole ne mutum ya natsu ya koyar da kanshi kuma ya shiga da shi dukkan ayyukan shi a rayuwan shi. In ba haka ba, zai ta aikin baban giwa ne. Saboda haka wannan ayan ta zo mana da muhimmin abu. Yana da kyau kowa ya ɗauki wannan ikhlasi da mutaba nan ya tafi da shi rayuwan shi. Kuma wait, ya za a iya ce akwai wani mai ilimin da za a ce ilimin shi ya wuce na annabi, ko jin tsoron Allah shi, ko malantan shi, ko sanin shi, ko tanajin lahiran shi ya zama ya kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa Allah ya ko annabin to? An ya aiko shi ne saboda abi shi, ya aiko ne saboda kwaikwaya daga gare shi. Allah ya hutar da mu, ya hutar da mu, shi yasa ya aiko manzo Allah sai ya saukar da Qur'ani mai girma. An saukar da Qur'ani kuma aka aiko manzon Allah saboda mene? Kai zama muna kame kame wajen yaya zami kaza. Ai ba kame kame muka zo yi ba. Allah bai bar mu haka nan ba, ya aiko manzo kuma ya saukar da littafi. Saboda mene? Duk abin da muke so ta yadda za mu bauta mishi, mu samu aljannan shi, mu gudun mu wutan shi, sai an gaya mana, an koya mana. Idan ba mu bi annabi ba, babu tsira. Idan ba a bi annabi zama babu shirya, kuma Allah ba zai karɓa ba. Duk kuma ko da mutum ya yi saboda Allah salam ba, akwai wata a cikin sura Ali Imran ko ma zai kawo mana ita.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Na'am. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna so ku samu sakamakon Allah, idan kun je wajen Allah a buɗe mu ƙofa a karɓe ku, a yi muku marhaban, to ku biyo ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kun yi haka nan Allah zai so ku. Idan an samu kuskure a harkan ku, Allah zai yafe muku. Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Kaga wannan aya ma ta nuna mana sai an biyo ta annabi Allah yake karɓan mutane. Wanda ya kuskure bai biyo manzo sallallahu ba, Allah ba zai karɓe shi ba. Allahu akbar. Ya isan mu, ka gane mu, ya ishe mu darasi mu. Ina nufin mu al'umma na sallallahu, musamman mu yan ƙarshe. Akwai wani sahabi cikin al'ashatul mubashsharuna bil janna, Sa'id ibn Zaid. Kun kiyaye su ko? Ba akwai mutane guda 10 da aka musu alƙawarin aljanna ba? Daga ciki na ƙarshen su shine Sa'id bin Zaid ba? To mahaifin shi ba Zaidu ba? To sunan mahaifin Zaid bin Amru. To shi Zaid bin Amru ya haɗu da Waraka bin Naufal. Kun gane Waraka bin Naufal? Sun haɗu suka ce kai, abin da mutanen mu suke yi ɗin nan ba daidai ba ne. Mutum ya zo ya sassaƙo ice daga daji, ya kuma zo ya mishi kai da jiki da hannu da ƙafa, kuma ya koma yana roƙon shi, yana bauta mishi. Wannan akwai kwancewan ƙwaƙwalwa a ciki. Wannan ba daidai ba ne. Su suka tsaya su biyun suka ce ba za su yi abin da ‘yan uwansu suke a kai ba na bautan gumaka. Amma kuma a lokacin ba a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba bayanin yadda za a bauta ma Allah. To amma haka dai suka ja bata, suka ƙi bauta irin na ‘yan uwan, saboda hankalinsu ya gaya musu wannan bautan ba daidai ba ne. Amma ya za su yi yanda Allah yake son, ba bayani, ba a saukar ba. Saboda haka shi mahaifin Sa'id bin Zaid, wato Zaid bin Amru, shi sai je ya dafa Ka'aba. In ya dafa Ka'aba sai ya ta kuka, ya ta hawaye, yana ce Allah, na yi imani da kai, na yarda da kai, ina so in bauta maka, amma ban san yadda zan yi ba. Allahu akbar. Idan dai wani misali wanda yana cikin al'umman nan namu ne, ka ji abin da yake faɗe lokacin ba aiko manzo sallama ba, yana laliben, yana alhinin yadda zai bauta mala, bai sani ba, yana zo da hawa, yana dafa Ka'aba. An lura ya ce ya sun ce sun yi imani, Da addini saukakke daga sama, addini ba hanifi, addini na Annabi Ibrahim. Amma lokacin ba aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin yadda za a yi wasu abubuwan ba. Sai ana kuka, ana gaya ma Allah wannan, da shi da Allah yake magana a Ka'aba. An lura ko? Da ya ji notukan jikin shi sun fara kwancewa, alaman kaman mutuwa ya matso, sai yake gaya ma duk wanda yake raye tare da su, yake cewa idan ya rasu wannan gaskiyan ya zo, ya to yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Annabi ya zo a karanta ma Annabi gaisuwa da gare shi karantawa, a ce kuma ya yi imani da Annabi duk da bai gan shi ba. Allahu akbar. Kuma ku tsaya ku ji, ba fa bai ga Annabi ba ne, ya ga Annabi, amma lokacin Annabi yana Muhammadu dan Abdullah. Annabi lokacin ba aiko shi ba, Annabi ya shekara 40 ba cikin al'umma kafin aiko shi. To yana ganin Annabi, amma lokacin Annabi bai riga ya zama Annabi ba. An lura ko? Shi ne ke cewa a gaya ma Annabi in Annabi ya zo, a gaya ma Annabi, a karanta mai Annabi gaisuwa daga gare shi, yana gaishe da Annabi, yana karanta gaisuwa zuwa ga Annabi, kuma a gaya ma Annabi ya yi imani shi da bai gan shi ba. Allahu akbar. Da numfashin shi na ƙarshe ya zo, numfashin ƙarshe zai rasu, sai ya ɗaga kai ya ce, Allah, tun da baka nufe ni da ganin hasken nan ba, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce, me nake son gaya ma kaina da yan uwana, ta ya za a yi malam